Tun daga farko har ƙarshe, domin za mu kawo muku ku ji yadda batun wannan waƙa yake, wanda mutane da yawa dai sun san cewa Rarara ya kasance maƙiyin Kwankwaso ba tun yanzu ba, tun a shekarun baya ba a ga maciji tsakanin Rarara da kuma Dr. Kwankwaso, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana ra'ayinsu bayan jin wannan waƙa da suka yi. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda wannan waƙa ta kasance, wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu duk wanda yake bibiyar abubuwan da suke faruwa a kan siyasa zai tabbatar da cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kasance fitaccen mawaƙi kuma jajirtacce, domin duk wanda yake ba da labarin mawaƙan siyasa to tabbas sai ya saka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, domin a yanzu haka za mu iya cewa shi ne mawaƙi a farko wanda mutane da yawa suke yaba masa akan irin bajintar da yake yi wajen fasahar da yake da ita da kuma hazaƙar da yake da ita. Domin a koda yaushe mutane da yawa suna ganin cewa idan har ka cire Rarara a ɓangaren waƙar siyasa, to babu wani mawaƙi wanda za ka ce ga shi zai maye gurbinsa, sakamakon yadda Allah ya yi shi da basira. A yanzu haka, mai sauraro, wata waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wacce yawa shugaban wanda yawa Kwankwaso, wanda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas wannan waƙa bata dace ba, wadda ya yi ta akan cewa Tsula shi da ɗan kamfansa za su gane kuransu. Wannan waƙa ya yi martani ne zuwa ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin baitin da ya, wanda mutane da yawa sun san waƙar, wasu ma sun san baitin, domin kuwa ya bayyana cewa ɗan kamfan Tsula shi ma kansa sai ya ji jiki. A cikin wannan waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi a cikin wannan zaɓen da za a yi na shekarar 2027, wasu da yawa suna ganin cewa Kwankwaso shi ne zai zama shugaban ƙasa, wasu kuma da yawa suna ganin cewa babu ta yadda za a yi shugaban ƙasa ya kasance a bawa Kwankwaso. Kowa dai da irin abubuwan da yake bayyanawa a halin yanzu dangane da lamarin siyasar da take faruwa a halin yanzu, domin duk wanda yake ganin cewa Kwankwaso ba zai zama shugaban ƙasa ba suna da yawa, ya bayyana mana ra'ayinsa a ƙasan wannan bidiyo. Waɗanda suke ganin cewa Kwankwaso zai zama shugaban ƙasa, ku sa mana a ƙasan wannan bidiyo. A halin yanzu mutane da yawa dai sun yi mamaki akan irin waɗannan kalamai da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi akan Kwankwaso, domin kuwa har yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa Rarara bai da kunya, haka zalika kuma ya kasance mutum wanda ya raina Kwankwaso. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Shin ya kake gani za ta kaya tsakanin zaɓen nan da za a yi na 2027? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.